Bismillahirrahmanirrahim. Na bar ma zuciyata kashi na 10. Saurin ɗagowa Crown Prince ɗin yayi, abinda kuma jan abinda mai martaba ya faɗa, sai kuma ya daidaita saboda baya son su fuskanci tsananin damuwar da yake ciki. Yana wannan tunanin ne mamma cike da kuma murna ta ce, "Godiya suke yi, ranka shi daɗe. Allah kuma ya sanya alkhairi a auren, ya ba da zuri'a ta gari. Ni ma ba za a bar ni a baya ba, da ni za a yi." Murmushin jin daɗi yayi don mai martaba akwai son ‘ya'ya, ya ce, "Na gode Fulani, Allah ya kai mu goben lafiya. Amin." Hararar kilishi ta bankawa mamma ɗin da ke ta zabga murna. Lamiɗo ne ya ce, "Muna godiya Abba. Allah ya ƙara ta tsawancin kwana." Amin Lamiɗo. Harara kilishi ta wurga masa, ƙasa ya yi da kansa. "Mun gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, ya kare ka daga sharrin maƙiya, ya ja kwana." Amin sarkin gobe, Allah ya muku albarka. Gimbiya Naja'atu da ke ta gimcewa cikin kuma rawan murya ta ce, "Muna godiya takawa, muna godiya takawa, Allah kuma ya saka da alkhairi." Amin Fulani, amin Fulanin gobe. Me ke damun ki? Na ga kamar baki da lafiya. Sosai Naja'atu ta ji daɗi a zuciyarta a ce wai ita ce Fulanin Abdulahad, amma azaba ta hana ta saka cikin yanayi kuma mai nuna tana cikin yanayi. Ta ce, "Ɗan zazzaɓi ne ke damuna, amma na sha magani ɗazu. Allah ya ƙara sauƙi. Amin." Nan kam suka yi mata sannu, sannan kuma mai martaba ɗin ya ce, "Ki je ki ɗan samu hutu, kin ji ko? Ki kwanta ɗiyata." Ya ƙarasa cike da kula, "Godiya nake takawa." A yanda ta yi magana ne ya sa Dije shigewa cikin hijabi ta tuntsire da dariya, ta bata kuma dariya ta ɓata tare da kuma yi mata alama. Mamma ta yi saurin gimtse dariyarta ta yi tare kuma da cewa, "Mun gode abban Abba, Allah ya saka da alkhairi, ya kare ka daga sharrin maƙiya." Amin Khadija, Allah ya miki albarka. Amin Abba. Kallon Naja'atu da ke tafiya wata iri mai martaba ɗin ya tare da cewa, "Ka bi bayan ta kai ma." Ya ƙarasa tare da kallon Crown Prince. Miƙewa ya tare da cewa, "Na bar ku lafiya." Nan ya tafi, yana fita Kaulami ma ya yi musu sallama ya tafi. Yana fita Kilishi ma sallama ta yi musu ta tafi, Dije ma kuma haka. Lamiɗo na fita ya hango Crown Prince na tari, da saurinsa ya ƙara sagunsa tare da miƙa masa ruwa ya ce, "Sannu yaya, me yake damunka? Ɗazu na ga kamar ba kai farin ciki da kyautar mai martaba ba." Amsar ruwan ya ajiye tare da zaro farin hankacif a hannun aljihunsa. Ya share bakinsa da hancinsa. Saurin kallon Salami ɗaya tare da cewa, "Yaya Abdulahad, me nake gani kamar jini?" Saurin mai da hankacif ɗin aljihunsa ya yi tare da kuma ƙaƙalo murmushi ya ce, "Wa ya faɗa maka ban yi murna da kyautar da mai martaba ya baka ya mai martaba ya yi ba? Na yi mana, ba jini ba ne ba ɗan uwana. Na taya ka murna, nan da kuma one week za ka zama ango." Ya ƙarshe yana mai kuma sakar masa murmushi. Murmushin jin daɗi Lami ɗaya tare da cewa, "Na gode ɗan uwana, kai ma ina taya ka murna, Allah ya baka ikon kwatanta adalci." Amin ya Allah. Nan suka yi sallama, Lamido ya nufi gurin Khadijarsa. Yana tafiya Crown Prince ɗin ya nufi part ɗinsa, part ɗin su DJ. Ya shige ɗakinsa ya fara kaiwa da komowa yana mai sambatu yana cewa, "Shikenan na rasa ki Khadija, da tun farko na faɗa maki da haka bata faru da ni ba, amma na bar ma zuciyata. Gashi yanzu babu yanda zan yi saboda ke yanzu nan da sati ɗaya kin zama matar ƙanina mafi soyuwa a gare ni insha Allahu. Ko zan mutu da son ki zan bar wa zuciyata saboda bana son na kuma rusa muku soyayyar ku, duk da na san ban yi wa ta zuciya adalci ba, kuma na san ban yi wa zuciyata, duk da dai na san son ki shi zai yi kuma ajalina, amma na bar ma zuciyata. I love you forever, my queen." Nan yayi ta sambatinsa, daga ƙarshe kuma ya dafa zuciyarsa tare da kwanciya kan gadon tare da kuma lumshe sexy eyes ɗinsa da suka yi ja saboda tashin hankali. Asalin labarin: Wane ne Sarkin Kano Al'amin? Mai martaba Sarki Al'amin mutum ne wanda yake da daraja ɗan adam, yake darata ɗan adam da kuma hadimtawa addinin Musulunci, hidimta ma addinin Musulunci, wanda bai yadda kuma a nahiyarsa wai don kana da shi ka kuma zalunci na ƙasa da kai ba. Yana kwatanta adalci iya gwargwado. Matan shi guda biyu, Fulani Sadiya da kuma Hajiya Zulaihat. Hajiya Sadiya na da ɗa guda ɗaya mai suna Abubakar Sadiq.
Ita kuwa Hajiya Zulaiha bata taɓa haihuwa ba. Ta riƙe sa kamar ɗanta, tana nuna masa so, haka ma kuma kowa na gidan, domin kowa son sa yake yi saboda yaro ne mai shiga rai. Abubakar yana da shekara 18 ya gama secondary school ɗinsa, NECO and WAEC ɗinsa suna fitowa kamar ya wuce Indonesia. Ya wuce Indonesia karatu, inda kuma ya fara karantar law a can. Lokaci ɗaya kuma kowa na makarantar ya san shi saboda basirarsa, inda kuma bayan shekara 8 ya dawo gida a matsayin cikakken barista. Bayan kuma ya dawo ne da shekara 1 Allah ya yi wa mahaifinsa Sarki rasuwa, Sarki Al'amin rasuwa. Bayan rasuwarsa ne kam aka naɗa Abubakar a matsayin sarkin nan. Ya yi aure, inda kuma ya auri ɗiyar Lamido Adamawa, wato Maryam. Ba ƙaramin son junan nasu suke ba, saboda auren so suka yi. Maryam ta jima bata haihu ba, inda kuma haka ya zama gulma a gidan sarautar. Nan dangin Abubakar suka tsilga masa akan wai ya yi aure, in ba haka ba zai zama bashi da wani magaji. Ko da yaushe in ƙannen mahaifinsa sun yi masa magana sai ya ce, "Ni fa ba zan ƙara auren nan ba." Idan aka tambaye sa to meye dalili, sai ya ce wai na bar ma zuciyata. Suna nan dai a haka dai har suka kai shekara 5 a haka. Ran nan ƙanin mahaifinsa ya nema masa auren 'yar gidan sarkin Zamfara, wato Saddiƙa. Watan Saddiƙa 6 a gidan Hajiya Maryam ta fara laulayi. Sosai mai martaba ɗin ya yi murna da hakan. Bayan kuma wata 9 Maryam ta haifi ɗanta namiji mai kyawun gaske. Ranar suna yaro ya ci suna Abdul Ahad. Sosai Abdul Ahad ya shiga ran kowa na family, amma banda Kilishi Saddiƙa. Abdul Ahad na da shekara 3 Allah ya ba wa Siddiƙa ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗanta namiji, inda ranar suna yaron ya ci suna Al'amin, ana ce masa Lamido. Tun da yaran suka kuma taso suke kuma tsananin ƙaunar junansu, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa mai martaban ba. Shi ya sanya shi ma duk abin da zai yi tare yake yi musu shi, ganin su kuma yake yi tamkar twins. Haka ita ma Fulani Maryam, kowa komai ta tashi yi tare take yi musu. Ita kau Kilishi Siddiƙa duk duniya babu abin da ta tsana sama da ta gansu tare. Uwa uba ma ba ta son Abdul Ahad ɗin saboda ta so ita ta fara haihuwa saboda ta haifi magajin Kano. Abdul Ahad yana da shekara 18 ya tafi karatu China, inda zai karanci menene gynecology, wato likitan mata. Shi kuma Lamido ya tafi UK, inda shi kuma zai karanci physiotherapy. Lokaci ɗaya kuma Crown Prince ɗin ya yi fice a makarantar saboda ƙoƙarinsa da kuma hazaƙarsa. Bayan shekaru 8 ne Abdul Ahad ya fito a matsayin babban likitan mata saboda ƙwazonsa. Yasa ya fara aiki a can, inda shi kuma Lamido ɗin ya koma Najeriya ya fara aiki a asibitin da mai martaba ɗin ya gina musu. Shi kuma ya ci gaba da aikinsa a can sai da kuma ya yi shekara 3 yana aiki a can. Mai martaba ɗin kuma ya matsa masa kan ya dawo asibitin da ya gina musu ɗin. Babu yanda ya iya, hakan kam ya dawo kuma ƙasar tasa ta haihuwa. Ya fara aikinsa. Ba su daɗe ba da dawowan ba kawai mai martaba ya matsa akan su fito da matan aure. Kowanne a cikin nasu ya ce masa ya yi haƙuri ya ba su lokaci, nan ya ba su lokacin. Amma shiru kake ji. Ran nan mai martaba ne ya kira su ya ce tunda ba za su fito matan auren ba, ni zan zaɓa muku da kaina. Kai Abdul Ahad, na yi magana da amini na Sarkin Bauchi, za mu haɗa ku aure da ɗiyarsa Aisha. Kai kuma Lamido, zan samo maka mata. Sai na ga wanda kuma na yaba da hankalinta. Sai na ga wadda kuma na yaba da hankalinta sosai. Hankalin Abdul Ahad ya yi matuƙar tashi saboda shi bai ga ɗiyar da ta kwanta masa a rai ba. Bayan wani lokaci ne aka yi aure Aisha da Abdul Ahad. Tun da aka yi auren baya ko bi ta kanta. Shi a ganin sa wai in ta gaji ta tafi don kanta. Ita ko Aisha babu abin da bata masa ga iya kwalliya tun baya kula ta. Har ya zo ya fara kula ta, sai kuma ya tsiri in dai suka yi kwanta tare sai ya bata wani magani ta sha. In ta kuma tambaye sa na menene, sai ya ce na barwa zuciyata. A haka suka ci gaba da zama. Ran nan kwatsam Aisha ta tashi da wani irin mugun zazzaɓi. Ko da Abdulahad ɗin ya dawo gida ya same ta a wannan lokacin. Ɗauko kayan gwaje-gwajen saye yana duba haka ya ga tana da shigar ciki na wata 3.
Ba ƙaramin mamaki ba, sai kawai kuma ya bar ma Allah ikonsa. Ya sanar mata da abin da ya gani sosai, ta yi farin ciki lokaci ɗaya. Zancen ya gauraye gidan sarauta, ba ƙaramin kuma farin ciki mai martaba ya yi da jin kuma wannan labarin ba. Bayan wata 6 ne Aisha ta haifi ɗiyarta mace mai kama da ubanta sak, inda kuma tana haihuwa bata ko shura ba Allah ya mata rasuwa. Sosai mutuwar ta doki kowa ba uwa ba ta doki kowa uwa uba ma Abdulahad ɗin da yake jin bai kyauta mata ba. Bayan kwana 7 aka kuma saka ma yarinya Aisha, ana ce mata Baby. Dangin mahaifiyarta sun so su tafi da ita, amma kuma Fiyar Abdulahad ɗin ya ce ba mai raba sa da ɗiyarsa. Tun daga lokacin Abdulahad ɗin ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Baby Aisha. In kana son ka ga farin cikinsa, to ka so bebin nasa. Masha Allah, to wannan shine cikakken labarin su. To wane ne kuma Kasim Ja'e? Asalin Bafulatanin Salahawa ne ta jihar Kano. Yana da shanu garke-garke. Zan iya cewa duk Fulanin Salahawa ba wanda ya kai shi abubuwan kiwo da kuma arziki, saboda ba ƙaramin attajiri ba ne a rigar tasu. Matar shi ɗaya wato Fattu, yana da kuma yarinya sa guda ɗaya mai suna Kabiru. Ok, yaronsa mai suna, to yarinya dai suka ce Kabiru. Sosai yake son ɗan nan nasa, yaro kenan. Duk da irin son kuma da yake nuna Kabiru ɗin, amma kuma hakan bai sa ya sanya shi a makarantar boko ba. Shi a ganinsa kafirci ake koya a yaran koyawa yaran mutane. Islamiyya ko bata ce ko bata wuce Islamiyya ko bata wuce Kabiru, wanda suke kuma ce masa Baffa. Baffa na da shekara 18, mahaifinsa ya masa aure da diyar shaƙiƙinsa Malam Jafaru mai suna kuma Walijam. Sosai suke son junansu. Bayan kuma wasu shekaru Fatu ɗin da Ja'e suka kuma tafi kai wa 'yan uwan Fatu ziyara Kogon Kura. A hanyar su ne ta tafiya suka yi hatsari, inda baki ɗaya kan motar babu wanda ya tashi. Sosai wannan mutuwar ta ɗauke su sosai. Bayan kuma shekara ɗaya Walijam ta fara laulayi sosai. Baffa ya yi murna. Bayan wata 9 kuma ta haifi diyarta mace mai tsananin kyau. Ranar suna yarinya ta ci suna Khadija, wato sunan Fattu. Sosai yarinyar ta shiga ran kowa. Tun da Khadija ta tashi ta kuma addabi kowa da ke cikin rigar tasu, bata bar yaro ba, bata bar babba ba. Kowa na garin kuka yake da ita sosai. Sai Ino suke iya kuma suke iya bakin ƙoƙarin su, amma a banza, kamar ma abin nata ƙara ma gaba yake yi. Sai kawai suka ci gaba kuma da kaiwa Allah kukansu kan Allah dai ya shirya musu ita, tunda dai Inna Talatuwa ta zo ta kuma tafi da ita, shikenan kowa na rigar ya samu lafiya. To mu dawo akan labari. Lamido na shiga gadin ya kuma hango Dija zaune tana kuka. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Mai kadi, me ya faru na ga kina kuka?" Cuno masa ɗan ƙararramin bakin ta tai tare da kuma cewa, "Ai ka fi ni sani, kana kallo aka ce min wai ɓeran masallaci, amma kuma ka yi shiru, aka kuma ci gaba da ce mini, aka ci gaba da ci min mutunci. To ko na fasa na to ko na fasa, to ni na ma fasa. Yi haƙuri mai kadi, kin ji? Wallahi ban ji daɗi ba. Ai kin ga mahaifiyata ce, ba da kuma yanda zan yi da ita. Ki yi haƙuri, kin san dai in kika kuma rabu da ni ba zan iya rayuwa babu ke ba." To da baka okay to da baka san ni ba, ya aka yi kuma in tambaye ka? My kadi, baki san yadda na ji ba da kika ce wai haka. Ki taimaki Lami ɗanki don Allah. Ya ƙarasa da kuma yin kneel down. Murmushin jin daɗi ta tare da kuma cewa, "Tashi kaji mai Lamiɗo na, ka san dai ba zan iya fushi da kai ba." Murmushi ya tare da kuma miƙewa ya zauna kujerar da take kusa da ita. Suka ci gaba da hira, kuma suna cikin hirar tasu ne aka kira sallah. Tashi suka yi suka nufi cikin gida. Buɗe idanunsa da kuma suka yi masa ja, ya tashi a hankali tare da dafa ƙirjinsa da yake masa kuma zafi, ya ɗaura towel ɗin ya nufi toilet. Ya sakar wa kansa ruwa ne a hankali kuma ya fara jin natsuwa na saukar masa. Nan ya yi wanka tare da kuma ɗauro alwala ya fito yana goge jikinsa. Ya saka jallabiya ya shimfiɗa prayer mat ya tada sallah, yana kuma idarwa ya nufi part ɗin mamma. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.